Shawarwari ga matan aure. Mata suna cikin zulumi da yawa, don haka ba shakka ba wani wannan zamanin 'yan mata da zawarawa, kai har ma da matan auren, suna cikin zulumi don tsoro da rashin kwanciyar hankali saboda yadda aurensu yake yawan mutuwa, bayan nan kuma an ɗauki dogon lokaci ana soyayya a tsakani. Ga wasu shawarwari waɗanda in har mata sukan yi la'akari da su, insha Allahu za a samu kyautatuwar zaman aure. Aurenki ya zamana domin yarda Allah kike yi, ba don tara abin duniya ba. Kar ki zamana mai kwaɗayi wajen zaɓar mijin aure. Ki zaɓa wa 'ya'yayenki uba ta hanyar aure wanda kika yarda da addininsa da ɗabi'unsa da dangantakarsa. Ki zamo mai riƙo da addini a gidan mijinki. Kar ki zamo mai ƙauracewa shimfiɗar mijinki, wato wajen kwanciyar aure. Ki zamana mai haƙuri da halayen mijinki. Ki zamo mai matuƙar biyayya ga mijinki. Ki zamo ƙwararriya wajen iya kwalliya da girki. Ki zamo ƙwararriya wajen iya girki nau'i kala-kala. Ki zamo kin iya barkwanci, magana wajen yi wa maigidanki, ba wa maigidanki dariya. Kar ki zamo mai rainuwa, raina abu cikin duk abin da mijinki ya baki. Ki dinga wanke bakinki safe da yamma da kuma lokacin kwanciyar bacci, wato in kun zo kwanciya. Ki zama mai tsaftar jiki, abincinki da sauransu, girmama iyayen miji da abokansa da 'yan uwansa. Kar ki zamo mai satar kayan mijinki. Kar ki zama mai satar fita zuwa unguwa. Ki guji leƙe daga gidan mijinki domin yana daga cikin abin da yake raba aure a zamanin Hausawa. Ki dinga gode wa mijinki a cikin abin da ya baki. Ki kiyaye abin da mijinki ya fi so. Ki kiyaye abin da mijinki ya fi so ya ci da safe da rana da kuma da daddare. Ki dinga yaba wa mijinki idan ya yi kwalliya. Ki dinga yawan neman shawarwarin mijinki akan duk wani al'amarin da za ki yi. Ki kwalliya, ki tsafta kafin dawowar mijinki. Ki dinga sanya turaren wuta a ɗakinki, kuma ki kasance mai sanya turare a jikinki a duk lokacin kwanciya. Ki ƙoƙarin gama aikace-aikace kafin dawowar mijinki. Kar ki bari mijinki ya dawo ya ganki gaja-gaja. Ki sani ƙazanta tana haifar da ƙiyayya a gurin miji. Ki zamo mai yawan canza zanin kwanciya kafin ki zamo mai yawan canza zanin gado lokacin kwanciyarku. Kar ki ce mijinki sai ya sanya miki abin da ba shi da shi. Lallai ki yi amfani da ilimi wajen yanke duk wani hukunci. Ki shiru a duk lokacin da mijinki yake yi miki faɗa ko nasiha. Kar ki zamo mai mugunta wa mijinki. Kar ki tara kayan wanki da yawa a ɗakinki. Ki tanadi kayan kwalliya a gida bayan nan zuwa unguwa. Ki kula da yanayinki da yanayin da zai nuna miki. Ki kula da yanayin da zai zamana yana, kar ya zamana mijinki yana cikin damuwa. Kar ki dinga ba wa 'yan ƙawayenki sirrin mijinki. In za ki wa mijinki magana, ki masa da tattausan harshe da murya mai karya zuciya. Ki zamo kin iya kallo mai nuna alamun soyayya da sha'awa. In kin samu saɓani da mijinki, ki ba shi haƙuri. Ki zama mai tattali a cikin duk abin da kika mallaka a gidan mijinki. Kar ki zama mai ƙwauro. Kar ki zama mai ƙwauro a kan abin da mijinki ya umarce ki ki ba wa 'yan uwansa. Kar ki zama uwar gida mai adashi ba tare da sanin mijinki ba. Kar ki zama mai yawan faɗa da maƙotanki. Kar ki zama mai yawan zagi ko ashar. Kar ki dinga bai wa iyayenki labarin laifin da mijinki ya miki. Ki zama mai haƙuri da juriya da halayen iyayen mijinki da 'yan uwansa. Idan mijinki ya miki laifi, kar ki nuna masa ɓacin rai a gaban shi ko a gaban iyayenki. Kar ki dinga ɗaga murya sama idan kuna tare da maigidanki. Don in an yi hakan, kar ki zama mai ɗaga murya ga mijinki. Kar ki dinga cin wani abu wanda mijinki baya so, misali tafarnuwa. Ki dinga wa matar Surukarki sha'awar kyaututtuka. Saboda haka zai ƙara wa mijinki son ki. Ya kamata 'yan uwa mata mu dinga amfani da wannan abin saboda kar aurenmu ya samu matsala. Saboda a zamanin yanzu aure yana samun mutuwa, gaskiya yana samun matsala. To amma in har kin bi wayannan shawarwarin da na baki, gaskiya zaki.